Zai kalli wata rigima da ake yi ta ba gaira ba dalili, wai tsakanin Nijar da Najeriya, talakawa da talakawa. Wannan ya fito midiya ya bayani, wannan ya fito midiya ya bayani. Ai da mu da 'yan Nijar duk ɗaya ne. Ya kai muka zama ɗaya? Dukkan mu musulmai ne. Da mu 'yan arewan nan da musulman Nijar duk ɗaya muke. Innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. Musulman Nijar gaba ɗaya sun fi arnan Najeriya soyuwa a ranmu. Da ba haka ba ne? Duk wani musulmi a Nijar ya fi duk wani kafiri da yake cikin Najeriya. Kamar yadda duk wani Ahlus sunna a Nijar ya fi duk wani ɗan bid'an Najeriya a gurinmu. Naka mu ba mu da wani rigima da Nijar. Kawai matsala ɗaya ce, shugaban ƙasar Nijar ya fito ya yi bayani. Wannan bayanin da ya mu a wajenmu kamar labarin Banu Isra'il ne, abin da ya zo daga Banu Isra'il. La nusaddiquhu wa la nukadhibu. Mu ba za mu ce gaskiya ba ne ko ba za mu ce ƙarya ba ne. Amma tun da ya faɗa, to ya ba da alam na manyan Najeriya su bincika, manyan arewa su bincika. Don kan mu zo mu rena information, a zo a ci gaba da cutar da mu. Kuma ni zuciyata ma gaya mun take in yadda kawai, da abin da ya faɗa kawai na yadda. Dalilin da yasa zan yadda, babu dalilin da zai sa a yi Boko Haram a Najeriya in dai ba makirci ba. Ba abin da zai sa a yi banditry da kidnapping in dai ba makirci ba. Balle har ce za a ƙaro mana da Lakurawa. Kaga wannan akwai makirci. Abin da yasa zuciyata take so ta yadda, yanzu in kana so ka samu bindiga sai ka bi waɗansu processes a wurin hukuma, an yadda da kai, amma license sannan ka mallaka. To su annan 'yan ƙauyen ba arabi, ba boko, babu hankali, ba wayo, ya aka suke iya samun sophisticated abin nan weapons? Me yasa ba za a yi detecting mutanen da suke kawo musu ba, a kama su a yi maganin su? To waɗannan suna daga cikin dalilan da suke sa nake jin zan yadda. Abu na gaba, wai me yasa in dai wani abu ne ya faru, me yasa sai a arewa ake yi garin musulmi, ba a yi a kudu? Me yasa? Sannan duk kuskuren da za a samu, a ce sojoji sun yi kuskure sun harbe wata jama'a, kamar na Tudun Biri da nan Silame ne na Sokoto, to me yasa ba a yi a kudu? Bayan a kudu akwai IPOB, akwai 'yan Biafra, akwai OPC, duka waɗannan akwai su ba. Amma ba za ka taɓa jin an yi kuskure a kudu an ce an harbi mutum 10, 40, 50, 100 ba. A'a, sai a arewa. Me yasa? Wannan duk ya kamata mu yi tambaya. Da ko shugaban ƙasar Nijar gaskiya ya faɗa, muna gane ha, to in Najeriya za su yadda. Babban abin da yasa kuma za su yadda in Najeriya, riƙon sakainar kashin da shugabanni suke musu, kullun jefa su suke zuwa ga bala'i. Cire subsidy gaba ɗaya jefa mutane a bala'i. Bayan subsidy wannan an cire subsidy da yawa. To yanzu an zo an yi introducing tax reform bill, shi ma zai sa mutane a bala'i. Shi sa za ga faɗan da ake yi yanzu da 'yan Najeriya da 'yan Nijar, duk da ni ba ruwana a ciki, dan ni ba yadda za ni faɗa ɗan Nijar musulmi ɗan uwana ne faɗa da shi, ni ba zan ba, wallahi ba zan yi ba. Faɗan da ake yi, su 'yan Nijar suna yi ne da kishin ƙasa, amma 'yan Najeriya kuma duk wanda ya ga ya fito yana kare Najeriya, ko dai ɗan jam'iyya mai mulki, ko wanda aka ba wa kuɗi, ko wanda yake da alaƙa da wani babban ɗan siyasa da yake murmura a jikinsa. Ba kishi ba ne. Ba patriotism a Najeriya, babu. Ɗan Najeriya ba sa kishin ƙasarsu. Da haka an ci gaba da cacar bakin, ɗan Najeriya zai daina, ɗan Nijar ba zai daina ba. Na ga wani malami ma yana bayani wai sun fi Nijar komai. A ka dai duba, ba dai kun fi Nijar komai ba, kun fi Nijar yawa ne da azzalumai macuta, duk wannan kun fi Nijar. Amma ka ce kun fi su komai? A ba dai kun fi su komai ba.
Me yasa 'yan ƙasar ku suke guduwa ƙasar su? Me yasa 'yan ƙasar ku suke guduwa lokacin da suke shan wahala ba garin ku suke zuwa ba? Akwai lokacin da aka ringa bin su ana kama su tare da dabbobi fa. Suna musulmi a kama su a mai da su garin su. Kun ɗauka sun manta? Ba ku san cewa lokacin da in 'yan Nijar sun shigo garin da ba sai dai su yi makaskanciyar sana'a, ba za a ba su dama su yi babba ba, sai dai ga ruwa sai faskare sai kaza. Kun ɗauka sun manta? A ba su manta wannan ba. Ɗan Najeriya sai wanda Allah ya sa ya fahimci addini, wani gani gani yake wa ɗan Nijar, wani musiba musiba, bala'i bala'i. Ka ɗauka sun manta? Ko kuma yanzu ka zo kana taya ana wani cacan baki, to mu ina ruwanmu? Suwa musulmin Nijar, musulmin Nijar ɗin da Allah kakwai faɗa da musulmin Najeriya, mu ƴan uwan juna ne, al-muslimu akhul muslim. Kuma abin da shugaban Nijar ya faɗa ya fi ƙarfin kawai gwamnati ta fito ta ce wai a'a ba gaskiya ya faɗa ba. Wallahi sai kun kawo hujja, sai kun kawo dalili da hujja. Amma ba yadda za a yi su suna da hujja, ku ba ku da hujja, kuma ku ce wai ƙarya ya faɗa. Me hujjarsa? Hujja ta kurkusa, Boko Haram ta faru. Me zai sa a yi Boko Haram? A ga kidnapping, ga banditry, kuma sai a zo a ce ma wai sun fi ƙarfin gwamnati. Wallahi ƙarya ne, ni ban yadda ba, ni dai ban yadda ba. In duk kun yadda, ni ban yadda ba. Wai a ce wai sun fi ƙarfin gwamnati ta ina? Wai a zo a ringa cewa wai a sulhu da su. Ta ya za a yi sulhu da su? Ku yi sulhu a nan su balle, ku yi sulhu a can su balle. Kawai dai ana so a nemo waɗansu hanyar da za su ringa cin abinci da sunan sulhu daban da domin yadda wasu ne suke samun abinci. Ita gwamnati tana ganin da gaske ne sulhu za a yi, amma hanya ce ta samun abincin wasu kawai. Amma ba wani sulhu da za a yi da bandit. Malam, babu sama ne? Ba za a ba da notice kowa ya bar jejin ba, wanda ya saura a yi maganinsa, in sun shigo gari kuma a kama su. Najeriya da suke da wannan, suke da security ƙwararru masana da ake zuwa su je su kwantar da tarzoma a wata ƙasar, sai a ƙasar su ne ba za su iya kwantar da tarzoma ba. A tsaya a ringa amfani da hankali da tunani mana. Don haka mu ba rigima tsakaninmu da Nijar, sannan kuma mu ba za mu yi Nijar gori ba. Kuma sannan ka zo ka ce kun fi Nijar komai, yau me ku fi su? Eh, la'alla da kun fi su barayi wanda suke dukiyar ƙasa ta annati. Tun daga amma idan wannan jarida abin da ta faɗa gaskiya ne, in dai da gaskiya gaskiya ne, mu ne na uku a duniya fa wajen corruption. To me yasa su ba a sa su ba? Sannan su da kishin ƙasa suke abin su, ku kuma da kishin naira kuke kare garinku. Da za ku zama ɗaya. Eh, dole mu ji mun fi son Najeriya akan Nijar, saboda Najeriya ƙasar mu ce. Amma wannan ya ba mu dama mu faɗa da ƴan uwanmu? A ba za mu ba. Musulmin Nijar ƴan uwanmu ne, ba wanda za mu yi rigima da shi. Ina kallo su fito su faɗa, ƴan Najeriya su faɗa. Na ce ni wannan ba rigima ta bace, ni rigima ta tax reform bill, Allah ya sa kai ya kai gaci. In kuma ya kai gaci, duk wanda ya taimaka a ciki, Allah ya sa shi kuma ya rasa kujerarsa. Ni ko shine bukatata. Allah shi da mu. Ma yahrumu ala aqaribil mayyit, abin da yake haramun ne makusanta mamaci su yi. Na farko shine anniyahatu, irin kukan nan mai ruri. An Abi Malik al-Ash'ari anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallama qala: arba'un fi ummati min umuri al-jahiliyya la yatrukunahunna: al-fakhru fil ahsabi, wat-ta'nu fil ansabi, wal-istisqa'u bin nujumi wan-niyaha. Wa qala: an-na'ihatu idha lam tatub qabla mautiha tuqamu yawm al-qiyamati wa 'alayha sirbanun min qatran wa dir'un min jarab. Wannan hadisin daga Abu Malik al-Ash'ari. Muna gane ha? Yace abubuwa guda huɗu al'amura ne na jahiliya kuma ba za su bar su ba. In kana aikata ɗaya, to kana aikata ɗaya daga cikin al'amuran jahiliya. Duka waɗannan al'amuran jahiliya ne. Na farko shine alfakhru fil ahsabi, shine alfahari da matsayi ko dangi. Ai ni ne wane, ai ni ne wane.
To dan kai ne wani sai me? A gurin Allah ba wannan ba ne zai amfani. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum 'indallahi atqakum. Wanda yafi mutunci da kima a gurin Allah shine wanda yafi tsoron Allah. Da za a samu inyamuri a Enugu mai tsoron Allah, a samu Bahaushe a Makka mara tsoron Allah, to inyamurin Enugu ya fi wannan Balaraban na Makka. Imani ne da tsoron Allah. In aka samu wato inyamuri a Enugu ko a Imo ko wani yare a Delta can wajen yana guwa, amma yana da imani, yana da imani, yana da tsoron Allah. Sai a samu wani Balarabe a garin Makka amma babu imani ba tsoron Allah, wancan ɗan kuɗin ya fi wannan ɗan Makkan a wurin Allah. Mun gane? Wata'anu fil ansabi, da kuma sukar mutane saboda nasabarsu. Shi addinin Musulunci kai kawai yake kalla. In kai kayi, Musulunci ya karɓe ka. In ba kai ba, ko babanka yayi, ba ruwan Musulunci da kai. Shi yasa zaga Annabi Nuhu ai yayi shekara 950 yana wa'azi. Walaqad arsalna Nuhan ila qaumihi falabisa fihim alf sanatin illa 50 ama fa akhadhahum at-tufan wa hum zalimun. Kaga shekara 950 yana wa'azi, amma ɗansa dan wuta ne, ɗansa dan wuta ne. Fir'auna ba irin maganar da bai gaya wa Allah ba. Allah da kansa ya ce innahu kana aliyan minal musrifin. Muna gane cewa shi shugaban masu barna ne. Allah da kansa ya ce inna fir'auna ala fil ardi wa ja'ala ahlaha shi'a yastad'ifu ta'ifatan minhum yudhabbihu abna'akum wa yastahyi nisa'akum innahu kana minal mufsidin. Allah ce Fir'auna yayi girman kai a bayan ƙasa, amma matarsa ta ce rabbi ibn li indaka baitan fil janna wa najjini min fir'auna wa amali wa najjini min alqawmi adh-dhalimin. Yanzu tana gida aljanna dan manzo Allah ya faɗe ta a cikin mata da za su samu gida aljanna. Shi yasa malamai suka ce tun kafin ta mutu an gina mata gidanta aljanna. Ashe ba dangantaka ba ne, ba tsatso ba ne, a'a, imani ne da aiki na gari. Shi yasa ya ce da Fatima anqidhi nafsaki minan nar, ke Fatima yata tsiratar da kanki daga wuta, fa inni lan ughni anki min Allahi shay'an yawm al-qiyama, ni ban iya amfana miki komai a ranar gobe alkiyama. Da Allah mun gane? To abu na uku shine alistisqa'u bin nujum, roƙon ruwa ta hanyar taurari, shi ma wannan jahiliya ne. Abu na biyar shine anniyaha, shine kukan mutuwa, ana ihu na shiga uku, na lalace, ni yanzu ya zan da rayuwata. Kaga wannan ai jahilci ne. To dan wani ya mutu sai me? Za dai ka damu saboda sabo, amma yana da alaka da ci gaban rayuwarka ko ci bayan ka? Babu. Ai tunda za gane ba mai alaka da rayuwarka, kakka ji tsoron kowa. Mahaifinka fa ya rasu, amma ka ci gaba da rayuwa. Idan akwai wani mutum da zai rasu ka daina rayuwa, shine mahaifinka. Baka taɓa ganin jinjiri mahaifiyarsa ta haife shi yau ta mutu ba, ya taso ya zama wani abun burgewa? To wannan ya baka fahimtar cewa ba wani mutum da wai dan ya ce ya rabu da kai wai za ku samu matsala. Akwai ɗan siyasa yana nan, in ne jawabi ne zafi sai ya sa a yanko gurin, sai je nuna manyan 'yan siyasa. Ya to na da su ban ga wani ni kana ba kanka wahala ne, me za su mun ne yanzu a duniya? Duk abin da za ka ban, sai dai ka ban wanda ya fi nawa, amma ina da shi. Ba wai kuma alfahari ba ne, godiya ce ga Allah. Misali, in gida ne, in gida za ka ban, ina da gida, sai dai ka ban wanda ya fi nawa, amma dai ba samu na kai ina haya ko ban da gida ba. In abinci za ka ban, ina da abinci. In sutura za ka ban, ina da sutura. In mota za ka ban, ina da mota. Ina da mota ta hawa, ina ta kai da ta kai yara na makaranta, ina da ta zuwa wa'azi. Da haka nan ka ban mota, ai dama ina da ita. To ai dama ka hutar da kanka, baka daina yankan magana ta kana zuwa kana faɗa ba. Na farko dai ni ba zuwa zan ba, in ga ganda da su suka neman ko ba ni ba wani abu baka isa kowaye kai a siyasa wai ga kuɗi in je in yama abu kaza ba, wallahi bai ka isa ba.
Shi yasa yanzu wa'azin da nake akan tax reform bill da subsidy da bala'in da aka sa talakawa, wani mamaki yake ce wannan faɗan APC ne. Ko ban da alaka da ita, ban da alaka da ita. Katin jam'iyya da na taɓa yi ma a duniya, ni na PDP na taɓa yi, daga shi kuma ban ƙara yi ba. Da haka ka'idar shine kowaye yi ba daidai ba za mu faɗa, kuma kowaye yi daidai za mu faɗa. Wannan kawai ce ka'idar da za ka zauna da ita akan rayuwa. In mutum ya zo gidanka ko ya ce ma ga kuɗi, in kana da buƙata karɓa, ba kyauta baka ba, sai ka karɓi kayanka. Ran da maganar gaskiya ta zo kuma ka faɗi gaskiya, ka ga zai ƙara kawo ma? Wallahi ba zai ƙara ba, ba zai kawo ma, ba zai ƙara kawo ma ba. Da Allah mun gane? To haka ake yin rayuwa. Wallahi idan muna son mai nasara, kun ga wannan 'yan siyasa, wallahi in muka biye ta tasko sai mun daina cin abinci. Shi sa kullum ni abin da nake so mutane su sa a ransu shine, duk wanda ya mana kankara, in zaɓe ya zo mu kuma mai kan ici. Kuma kar ka ce wai an zo zaɓe an baka kuɗin zaɓe ba za ka karɓa ba, ko taliya ko shinkafa ka karɓa. Dama can kana bin su bashi, za su yi ciko a ranar alkiyama. Ka karɓi kayanka ka sa a aljihu, kuma ka je ka zaɓi gaskiya, ka zaɓi wanda zai taimake ka, wanda zai taimaki yankinku, wanda zai sa a daina kidnapping, a daina banditry, a daina komai na barna. Irin wannan je ka zaɓe su. In sun baka kuɗi ka je ka zaɓi gaskiya, ba laifi kai ba, dama kuɗinka ne suka sata. Ma Jafar ba ya sha yin wannan fatawar ba. In sun baka karɓa, balle a wannan cikin da ake zamanin da ake cikin yanayi, suka ce ma ga shinkafa ga atamfa. Shinkafa sai ka karɓa ka ba wa gida, a ce in kana da kuɗi ma ka ɗan siyo kifi a yi miya da nama. Atamfa kuma ki ce amarya a uwar gida ɗinka ki sa a jikinki. Amma kuma mun fita jihadi, gaskiya da gaskiya za mu zaɓa. Ƙuri'an mu tafi ƙarfin a siye ta. Wallahi in muka yi wannan da gaske muna addu'a, Allah zai taimake mu. Amma mutane ku lallame mu mu zaɓe ku, bayan an zaɓe ku zo ku ringa cewa ai subsidy ban yi nadama ba, tax reform bill ba gudu ba ja da baya. Lala ba ka suke faɗa ba ba ko kun yadda mutum ya gama gaya muku wannan magana kuma ku ƙara zaɓarsa? A to da abin da ya muku a nan gaba kuka ja. Wa qala, sai ce annaihatu idza lam tatub qabla mautiha. Duk mace mai kukan mutuwa ko namiji mai kukan mutuwa na ihu da ruri, ba na hawaye kawai ba, in dai mutu, in dai bai tuba kafin ya mutu, tuqamu yawmal qiyama. Duk macen da ke wannan za a tashe ta a ranar alkiyama. Wa alaiha sirbanun min qatranin, za a sa mata wato riga ta narkakkiyar dalma, tana mannewa a jikinta, tana jin zafi. Wa dir'un min jarab, da kuma kwalkwali na ƙarfe ana rura shi da wuta. Muna gane ha? Da kwalkwali da zai yi, maimakon ya tare ma abu sai dai ya ringa ƙona ka saboda wannan kukan da kake a gurin mamaci. Ai Allah ya ba da notice, ya ce kowa sai ya ɗanɗani mutuwa. Duk nan gurin fa dole kowa taran in ka zo nan da shekara 100 ba kowa a cikinmu, kowa yana ƙasa, har wa'annan yaran in ba Allah ne zai shekara za su yi shekara 150 ba. Amma shekara 100 mai zuwa kana zuwa za ga duk nan babu, wasu mutane ne daban. A nan unguwarmu a nan kwana huɗu tsohuwa, sai na kalli lungun layin mu gaba ɗayan sauran mutum ɗaya, shi ma baya gani, ya tsufa. Duk manyan layin sun rasu, ba wanda ban san shi da ido na ba tun ina ƙarami, amma yanzu duka babu su, sun tafi. Kai ma ka koma, in dai ka yi shekara 40 a duniya, 45, 50, 60, in dai ka yi wannan shekarun, koma unguwar da ka taso ga cewa manyan unguwar yanzu suna nan. Allah duka sun tafi. To kamar yadda aka wayi gari ba su, kuma ka san suna rasuwa ne dab da dab. Wannan shekarar 2 sun mutu, wata shekarar 3 sun mutu, to kuma haka za a zo a ringa kwashe ku. A kan lalamin da malam Hamza da na bayansa a ce sun ware. A duba waɗansu guda uku a nan su ma a ce sun tafi. A ƙara duba nan gurin a ce duk sun tafi. Amma malam yana nan yana tafsiri. Da haka rayuwa take. To kawai abin da ya kamata kai shine wallahi ka gyara tsakaninka da Allah. Kaga wannan duniyar da kake gani, kai idan Allah sai zaka shekara 10 a duniya, wallahi sai ka ci abinci, sai ka samu gurin kwanciya, sai ka samu suturar da zaka sa.
Sai dai Allah bai baka waɗannan kwanakin a cikin rayuwarka ba, saboda Allah ya riga ya gama raba arziki. Dan kar ka ɗauka cewa waɗannan 'yan siyasar wai suna da tunani na wai su gyara mana rayuwarmu, wallahi ba su da shi, ba su da shi. Amma mu mun naci, ba wani wanda yake yin ta aƙida. Allah shirya da mu. Abu na biyu da na uku, darbul hudud wa shaqqul juyub. Mutum ya ringa dukan kuncin sai yana da shiga uku na lalace, ko yana dukan jikinsa. Laraba suna yin wannan idan an musu rasuwa, ko ga mutum yana yanka, yana yaga tufafi, yana yaga aljihunsa, wanda ya nuna cewa ya shiga cikin damuwa. To wannan ma haramun ne. An Abdullahi qala qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam laysa minna man latama al-hududa wa shaqqa al-juyuba wa da'a bi da'wa al-jahiliyya. Manzo Allah ya ce baya daga cikin mu wanda yake dukan jikinsa wai dan musiba ta same shi, baya daga cikin mu. Baya daga cikin wanda yake yaga tufa ya yaga aljihunsa, shi ma wannan baya daga cikin mu. Haka mai yin ihu yana kira irin kiran jahiliya, na shiga uku na lalace, yanzu wane ya mutu ya zan yi, to shi ma wannan manzo Allah ya ce baya daga cikin mu. Abu na huɗu shine halqur ra'si aw halqu sha'ri, wata zaka tana cire gashinta, tana kwarmato tana cire gashinta. An Abi Burdata ibn Abi Musa kala, an karbo daga Abu Burda dan Abi Musa ya ce waja Abu Musa waja'an fa ghushiya alai. Abu Musa yi rashin lafiya, rashin lafiyar da har su ma yi aka zo kansa. Wa ra'suhu fi hijrin ra'atin min ahlihi, kansa yana cikin ɗakin wata mata daga cikin iyalansa. Fasahatin ra'atun min ahli, kawai matar sai ta fara ihu cewa Abu Musa ya rasu. Falam yastati an yarudda alaiha shay'a, a lokacin tun da yana cikin zafin rashin lafiya bai iya mai mata da komai, bai ce mata ba daidai take ba. Amma falan ma afaka, lokacin da ya farfado, kala sai ya ce ana bari'un mimman bari minhu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yace ni na kuɓuta da duk wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kuɓuta daga gare shi. Fa inna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bari min as-saliqa, ya barranta daga dukkan mai ihu a lokacin da musiba ta zo, wal haliqa, da mai aske ganta, wa shaqa, da mai yaga tufafi. Muna gane ha? To wannan duka manzala sallama ya barranta da gare su. Abu na ƙarshe, nashiru sha'ri, mace kanta yana kitse ko yana ɗaure ta ringa watsa shi da wannan ta zama kamar mahaukaciya saboda jin cewa ta shiga cikin bala'i. Li hadithi imra'atin min al-mubayyi'at, saboda hadisin wata mata wanda suka yi manzon Allah mubaya'a, qalat tace kana fina akhadha alaina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fil ma'ruf alladhi akhadha alaina. Ya kasance a cikin mu abin da manzon Allah sallama ya karɓa alƙawarin sa a gare mu na daga abubuwan da shari'a ta sani. Na ɗaya, Allah na'sihi fi, shine kan mu saba annabi sallama, kada mu saba Allah, kada mu saba annabi sallama. Wa Allah nukhammisha wajhan, kada kuma mu ringa kartar fuskan mu in bala'i ya zo. Wala nad'u bi wailin, kada mu ringa cewa mun shiga uku mun lalace. Wala nashuqqu jayban, kada mu ringa yaga aljihu ko tufafin mu. Wa Allah nanshura sha'ran, kuma kada mu saki gashin mu saboda musiba, kada mu yi wannan. Duka wannan an hana. Wannan hadisin hadisi ne ingantacce. Hadisi na farko yana cikin Bukhari da Muslim, ɗayan yana cikin littafin Ahkamul Jana'iz. To kaga waɗannan su ne abin da aka hana mamaci yayi. An hana ɗan uwan mamaci, haramun ne kuka, dukan fuska ko jiki, yaga tufafi ko aljihu, aske gashi ko warwatsa gashi. Duka wannan an hana da sunan jimami da kuka da ganin an shiga musiba. Allah ta'ala ya tsare mu. Abin da na faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda ne kuskure, Allah ya mana afwa. Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.